Sannan ba ya zamanto ko da mai gidanki zai dawo gida bai tarar da yaro ɗanki ihu ihu, kuma ko ba mamaki baya son kukan yaro.
Cikin gashi baya so.
Ba mamaki wannan kukan zai jefa mashi bakin cikin da ba za ki samu abin da kike so ba.
Mm.
To akwai yiwuwar cewa wannan kukan yaron yana daga cikin wani abu da zai iya zamantowa ƙalubale ko damuwa zuwa gare sa. So mace in ta san kanta, kafin magidancinta, mai gidanta ya dawo, za ka cewa ta saita komai na cikin gidanta, na cikin ɗakinta, ta saita al'amarin 'ya'yanta.
Gaskiya ne. Mm.
In ma yaro ƙarami ne ma ya bacci, ta yi wanka, ta same ka, ina wani ga ce yana bacci lalle, kaza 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 kaza, ta yi abin da duk ya kamata, komai an aje su a mahallinsa.
Eh, ci. Gaskiya ne. Eh. Mahansa.
To wannan yana daga cikin abin da ke ƙara kwanciyar hankali a gidan aure.
Mm.
Amma ya zama to na gida ko da zai dawo ke baki shirya ba, baki shirya ɗakin ki ba, baki shirya ƴaƴan ki ba, wannan gaskiya na kasu ne.
Ba.
Ko da bai yi magana ba, ina tabbatar miki a cikin zuciyarsa baya jin daɗi.
A zuciyarsa baya jin daɗi kuma zai shafe ki wannan rashin.
Zai shafe ki. Akwai abubuwan da yake magidanta din ba kowane abu, shi ma kansa wani fanni ne mai zaman kansa, kawaici a gidan aure.
Mm.
Ba kowane abu ne kai za ka yi magana ba.
Haka ne.
Eh, ba kowane abu ba ne za ka yi magana ba. Kuma akwai abin da za ka yi magana, amma akwai lokacin isar da saƙon.
Mm.
Kamar yadda ita yanzu wannan bai Allah sai ta kintace lokacin da ya kamata ta isar da saƙonta, ta isar da saƙonta.
Sai ta isar da saƙon, haka ne.
Kai ma kanka ba ko yaushe ba ne za ka ga wani abu da ba daidai ba a gidan aurenka a ce lokacin ne za ka yi magana.
Gaskiya ne.
Daga cikin wani babban ƙalubale da ake samu a gidan aure sai ya zamanto yadda wasu mazaje suke tozarta matansu a gaban kowa.
Subhanallah.
Eh, gaban kowa, ko ƴaƴansu ne, zai ma iya marinta ne, in marinta ne ma zai iya kaza kaza kaza. Ya kamata ka ga ba daidai ba.
Mm.
In wani abu ne kawai ce uwar ɗaka, zo mana wanci, baki lura da kaza ba, ya zaki ka in bata gane duk da su iyakar lissafin mai ba ma iyakar lissafin take nan, iyakar gwaninta take nan.
Eh. Mm.
Ce okay, ce okay, wallahi ban gane ba, bar tun je in gyara, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Eh. Mm, mm, mm.
To auren ki sai ki je ki gyara. Kin ga duk wanda ke wurin bai san menene ya shiga tsakanin ki ke da mai gidanki ba.
Da shi ba. Mm.
Kin shiga ki je ki gyara, maybe shi kuma ya shiga ya kimtsa, sai a ga ya fito kuma kun ci gaba da mu'amala ku kamar yadda ya kamata.
Kamata, gaskiya ne.
To wannan yana da kyau lalle magidanta su lura cewar su ma wurin hanyar da hanyoyin da ya kamata su bi su gyara sabanin da ke tsakaninsu da iyalinsu, ko kuma hanyoyin da ya kamata su bi su gyara wani abu da suke ganin su ba sa son wannan abu, to su duba lokaci, a duba yanayi.
Eh. Haka ne. Mm.
Hatta mu'amala aure akwai lokaci.
Akwai lokaci.
Akwai gashi musulunci ya baka ce Allah ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashitum.
An nashitu. Mm.
Su matayenku gonakinku ne, sai Allah ce ku je wa matanku a duk lokacin da kuka ga dama.
To wasu lokuta ne yafi dacewa?
To akwai lokuta salasu auratul lakum, akwai lokuta guda uku wanda Allah ya ce wannan lokuta yancin ku ne, freedom ɗin ku ne.
Na'am. Mm. Shi yasa ko baƙo ba a so
Da bayan sallar inda lalura da dole ya zamanto duka a wayannan lokuta sai ka bi duk cikakkun ka'idodi na musulunci wurin zuwa ga mutum. Akan saurin saba auratu su lokuta ne na yancin ku magidanta, da bayan isha'i da bayan asuba, wahina ta da'una siyabakum min az-zahira, da lokacin da kuke cire tufafin ku saboda zafin rana ku huta ku samu.
tunda an kira su da suna aurat. Mm, mm. Na'am. Tsakar rana kenan. Mm.
To za ga ai yanzu balarabe shi ina zai wata mu'amala da kai da rana?
Babu.
Ai sai can ba la'asar wuraren biyar biyar ɗin nan haka da sauransu.
Eh, in rana tayi sanyi. Mm.
Eh, to lokacin rana ta sanyi mu'amalar su kenan. To waɗannan lokuta guda uku duka gaba ɗayan su lokuta ne na yanci na magidanta, wanda ya kamata ita kanta mace tarbiyyantar da 'ya'yanta cewa a irin wasu lokuta da ta san cewa su ne lokutan mijinta, ya zamanto tana tarbiyyantar su su yi mata sallama su kwankwasa, ba kawai yaro ya buɗe ƙofa ya shigo ya tarar da su a yanayin da bai kamata ba.
Lokuta irin wannan. Ya buɗe ƙofa ya shiga ba.
To mafi yawan gaskiya magidanta ma da matsaloli a wannan fannona.
Mm.
To akwai lokuta na kaza, kuma ya kamata ita mace ta san kanta, miji ma ya san kansa. Akwai daga cikin iyali akwai matar da ita gaskiya ba ta son mu'amala sai ta dare.
Haka ne.
Ha kuma shi ma akwai magidancin da shi ma irin haka yake. Wani kuma gaskiya bai cika son daren, shine kamar lokacin yancinsa.
Mm, mm.
So don haka sai ki kintaci lokacin da yake da best time ɗin gare shi, wani lokaci ne ke lokacin hutu gare ni, bayan asuba ne ko bayan azahar ne, duk wannan fahimta ce.
'Yancinsa, eh. Hutun shi, eh. Azahar ne. Mm, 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 mm.
Fahimta ce.
Haka ne.
Yau kana da yanci, an baka dama, komai naka ne, amma kuma a wani lokaci ya kamata ka je ka ɗauko abin naka yi amfani da shi.
Haka ne.
Abinci ne ga na misali mallakar ka ne, to sai aka ce ko annabi ce mu ba ma cin abinci sai muna jin yunwa, sai muna buƙata da shi.
Eh. Yunwa. Eh.
To ai kaga dole ne zaman to sanda kake bukatuwa da abu sannan ne zaka neme sa.
Haka ne.
To ya kamata a ce akwai fahimta, wannan harka ce take buƙatar fahimta tsakanin kai da iyalinka, ka fahimce ta, ta fahimce ka.
Ce ka. Mm.
Sannan kuma mu kiyayi zalunci na mu'amalar gidan aure. Daga cikin babban zalunci sai zamanto ana zama maza fa muna da matsala fa malam fa. Wallahi tallahi, wallahi malam muna da matsaloli saboda muna da yin abin da muka ga dama.
Ko akaramakallahu.
Mu a fannin mu'amala ta fannoni da dama, in ka ɗauki fanni ma na mu'amalan aure, shi namiji za ka ga idan yana buƙatuwa ga mace jikin shi ya kaza, amma bai cika damuwa da ita buƙatu ita macen ba.
Kaman ta yaya? Mm.
Na'am.
Kuma ya kamata a ce magidanci ya fahimci ƙarfin sha'awar iyalinsa.
Mm.
Ƙarfin sha'awar iyalinsa.
Mm.
Sannan akwai shawarar da muke badawa cewar idan misali wanda Allah ya arzuta shi da mace sama da guda ɗaya, kar ka yadda ɗaya ta yaudare ka ka ƙura gudun mu'amalar ka ta aure ga waccan ta yadda zaka damu wannan ba tare da zaka yi wata mu'amala ba.
Ba ta Gaskiya ne.
Saboda wannan makici ne irin nasu na mata ɗin, akwai wata kawai ita saboda ta san da ba tana so ta gajiyar da kai tuduko har zuwa ƙarshe, ta yadda lokacin za ka koma ɗaya ɗakin babu wata mu'amala za ka ita ka tabo su.
Ba wai sha'awar ba ne, amma bari ta ƙure shi. To.
Ya kamata magidanta ku fahimci wannan to idan har ka zo kai mu'amalan da ya kamata ta hankali, to ka bar wani lokaci wanda wannan lokacin zai kasance ai lokaci ne na ɗaya iyalinta.